Wallahi annabi ya ba da labarin abubuwan da za su auku ga al'umma sa har tashin kiyama. Manzon Allah duk ya faɗa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce nan kusa yushikur rajulu muttaki'an ala arikatihi, nan kusa za a samu mutum yana zaune ya mimmike akan kujera, yuhaddithu bi hadithin min hadisi, yana idan yuhaddathu bi hadisin min hadisi, an ba shi labarin hadisi na, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan gaba ba da dadewa ba za a samu mutum yana zaune akan kujera, za a zo a ce wa Alhaji annabi ya ce, fa yaqulu sai ce la la la, bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jalla, mu tsakanin mu da ku kawai alqur'ani, in ji annabi. Kaga manzon Allah ya gani, Allah ya nuna masa. Za a ce ma ka zo ga hadisi, sai ya ce a'a, tsakaninmu da ku littafin Allah ne, ma wajadna fihi min halalin istahlalna, idan mun samu halal a cikin alqur'ani to shine halal, wa ma wajadna fihi min haramin haramnahu, in mun samu haram cikin alqur'ani mu haramta. Sai manzo Allah ya ce ala, to ina gaya muku kafin lokacin ya zo. Manzo Allah yake ce masa habbai, inna ma harrama rasulullah mislu ma harrama Allah, abin da manzon Allah ya haramta yana kama da abin da Allah ya haramta, saboda dukkansu daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Wanda hadisin yana al-musnadul imami Ahmad da al-mustadrakul Imam al-Hakim da kuma sunan Darimi. Hadisin yana sahihul jami'i sagir, hadisin 8186. Sannan akwai riwaya ta biyu na hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib, ya rawaito an Rasulillah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku sani, inni utitul kitaba wa mislahu ma'ahu, an bani littafi kuma an bani wani littafin kwatankwacinsa kuma daidai da shi. Wato kenan abin da aka aiko annabi da shi guda biyu ne. Manzon Allah ya gaya masa habbai, ala yushiku rajulun shaba'an ala arikatihi. A wannan riwaya sai manzon Allah ya ce nan gaba kaɗan za a samu mutum ya ci ya ƙoshi til, saboda haka sai ya ce alaikum bi hadal qur'an, ku riƙe alqur'ani kadai, ku yi watsi da duk wani littafi. Manzon Allah ya ce fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu. Nan gaba za a samu mutumin da zai fito ya faɗi wannan, ya ce ku daina aiki da wani littafi sai alqur'ani. In an samu halal cikin alqur'ani to shine halal, idan an samu haram cikin alqur'ani shine haram. Kaga annabi ya ba mu labarin bayyanan wannan aqidan a cikin hadisansa. Wannan hadisin yana sahihu sunan Abi Dawud, hadisi na 4605, yana takhrijul mishkat a mujallar na farko shafi na 57. Al-imam al-Khattabi ya yi sharhin sunan Abi Dawud, hadisin yana sunan Abi Dawud, wanda annabi ya hangi zuwan mutanen da za su ce alqur'ani shine kadai littafi, ba za su yi aiki da sunnar Manzon Allah ba. Annabi sai da ya ba da labarinsu. Don haka yasa duk mutumin da ya karanta sunnar Manzon Allah to insha Allah zai tsira daga dukkan wani tarko na shedan, matuƙar yayi dace da ikhlasi. Allah ka samu dace.